Yau muna 26 ga watan Turawa, watan 11, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 119, ma'ana darasi na 200 ba ɗaya ko? Insha Allahu ta'ala za mu tashi masu irin wannan shafi 131 kenan. Kai tsaye, kafin mu ci gaba da darasi, kamar yadda aka sani, duk abin da ya shafe mu muna yin tanawulinsa kafin kai tsaye sai mu wuce cikin darasi. Abu na farko, magana da aka yi cewa a yi ta'addu'o'i akan masifa da ta shafe mu na sace yara da aka yi a makaranta, wanda yaran nan gaba ɗaya dai yaranmu ne na musulmi. Abin da ya shafe su ya shafe mu. Mu abin da muke kallo yaran halin da za su shiga da mutuncinsu da kuma iyayensu, su kuma 'yan siyasa su yi ta siyasarsu. Da haka muka ce a yi addu'a Allah ya dawo da yaran gida lafiya cikin aminci. To alhamdulillahi, yaran nan guda 25 ko 24 da aka ɗauke su a jihar Kebbi, Allah ya ƙaddara sun dawo gida lafiya cikin aminci. An tambaye su babu wanda ya muku mummunan magana, suka ce e. Babu wani abin da aka yi muku, suka ce e. An nemo iyayensu, an hannanta wa iyayensu waɗannan yara. Muna roƙon Allah ya sa wannan shine na ƙarshe. Allah ka tsare mutuncin 'ya'yanmu na musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare ƙasarmu daga shiga irin wannan mummunan hali. Kuma Allah ka ba mu ikon riƙe bakinmu akan abubuwan da bai dace sai mun yi magana akai ba. ‘Yan uwa suna nan suna ta surutu cewa kuɗi aka ba da aka amso su. Mu ɗauka kuɗin aka ba da, shin kuɗin ya kai rayuwar yaran mahimmanci? Idan an rasa yadda za a yi, gara a ba da kuɗin a anso su da a ce an halaka yaran. Ni a fahimtata, in ma ba kuɗin aka ba da ba, mu rayuwar yaran ta fi mana duk wani abin da ba yaran ba. Abin da yasa ba za ka gane haka ba saboda babu ɗiyarka a ciki, kuma imaninka yana da rauni. Amma duk wanda yake uba ne ya haifi ɗiya mace baliga ta faɗa cikin wannan hali, malam ko me aka ce yayi zai iya yi domin tsare mutuncinta. Don haka da ba mu da yadda za mu muka roƙi Allah ya tsare mutuncin yaran. Mu abin da za mu ɗauka, addu'ar mu ce Allah ya karɓa ya fito da waɗannan yara. Wannan shine abin da muke zato, kuma shine iya imaninmu da Allah. Cewa kuɗi aka ba da, a'a ba kuɗi aka ba da ba, mu bai cikin abin da ya shafe mu. Saboda mu 'yan Najeriya Allah ya yi mu da tsegumi. Abin da ya dace a yi magana da wanda bai dace a yi ba. Yau da yaran nan kashe su aka yi, da kuma yanzu wata magana ake a karɓo su, an ƙi a karɓo su har sai da aka kashe su. To ba a kashe sun ba, an karɓo su, shi ma an ce kuɗi aka ba da. Wai ya kashe su a yi? Ana ɓari a kwashe duka ne? Eh? Ana ɓari a kwashe duka? Zai yiwu? To muna roƙon Allah wannan rashin tsaro a yankinmu Allah ya kawo ƙarshensa. Allah kai mana maganin wannan fitina. Allah kai mana maganin wannan masifa. Muna roƙon Allah ya zaunar da yankinmu lami lafiya. Abu na biyu, kamar yadda aka sani, a duk wanda ya yi abin alkhairi, to mu mukan yi ƙoƙari mu yaba masa. Hanyar da gwamnan ya bi, gwamnan jihar Kebbi, ya cancanta a yaba masa. A wayanda nake da alaƙa da su, ni kaina har na yi shirin tafiya jihar akan program da za a yi na wani littafi da aka rubuta akan tarihin rayuwar Sheikh Abubakar Giro Argungu. Na ce to ni ma ba za a ban labari ba, har na sa a saya man tikitin jirgi zan tafi jihar Kebbi da ni za a yi wannan taro.
Amma dalilin wannan abin da ya faru da yaran, mai girma gwamna Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ce a dakatar da aikin gwamnati gaba ɗaya sai an gano yaran nan. Duk wani program da matansa ke yi duk su dakatar. Duk wani wanda yake program na gwamnati da wasu tarurruka na siyasa duka a aje sai ran da aka samo yaran nan. Kuma aka daina komi. Wannan umarnin nashi shi ya shafi wannan tafiyar tawa zuwa jihar Kebbi. Don haka ni sai na yaba masa cewa wannan shine shugaba, kuma wannan shine jagora, kuma abin da yayi ya kyauta. Domin a ce nan an sace yara, can kuma ana bikin siyasa ana kiɗe-kiɗe, ya za mu ji abin? Ko ana wasu waƙe-waƙe na siyasa, ya za a ji abin? Sai ya ce a dakatar da komi gaba ɗaya sai ran da Allah ya sa aka ga yaran nan. Baya nan baya can har Allah ya sa aka fito da yaran nan. Akwai abin da gwamna ya bani sha'awa, da Allah ya sa aka zo da yaran sai da ya sujudu shukuri. Malam Izala fata ya aiki, da ihu ake a ce APC, amma yanzu gwamna ya yi sujudu shukuri. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya ƙara masa albarka. Dama duk mai ta'amuli, duk shugaba da yake mu'amala da malamai, zaka ga al'amarinsa akwai sauƙi a cikinsa. Muna roƙon Allah ta'ala mai girma gwamna Allah ya saka masa alkhairi. Waɗanda suka yi ƙoƙari wajen fito da waɗannan yara, kama tun daga National Security Advisor Nuhu Ribadu da irin su ƙaramin minista Matawalle da dai sauran duk wanda ya ba da gudunmuwa, jami'an tsaro da sauransu, kowa muna masa fatan alkhairi, domin mun ji daɗin fitowa yaran nan lafiya, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Abu na gaba, a yi haƙuri, abubuwa ne idan suka zo ba yadda muka iya, ƙila sai mun ɗan yi tsokaci a kai. Yaranmu suna yawo a midiya ana fesa musu guba. Na ga bidiyon wani yaro matashi wanda yake riƙe da Alƙur'ani amma yana suka Alƙur'ani, kuma musulmi ne, yana magana cewa kwanan baya wani ɗan Bello ya soki malamai, an fito ana mashi maganganu. Ana ganewa? Cewa za ka ya soki malaminmu, ka fito a mutum. Malaminmu ya soka, mu ma muka soke shi, kuma muka ce malaminmu ma ya fi ubansa, kuma a zo a haɗa kwalitin ubansa da kwalitin malaminmu, wa ya fi? Ko ba haka ba? A to, ai maganin biri. A'a, ko ba ku gane ba? Ai 'yan iskan gari ne turawa ke aikowa suna zagin malamanmu. Idan za a yi adalci, ai sai a zo a faɗa alkhairan Sheikh Abdullahi Balalau, in ma yana da sharri a faɗa, sai a auna. Ko lahira ka je Allah zai auna alherin ka da sharrin ka ne. Amma bai yiwuwa wani ya zo da sunan karan farautar turawa ya zo ya wa malamanmu ƙarya. To mu me ya amfanin mu to? Me ya aikin mu to? Ana ganewa? To wannan magana ya faɗa bai ji dan tun daga lokacin kadarin wannan karan farautar Yahudu, tun daga lokacin kadarin sai kari. To yanzu wani ya dawo zai dafa masa. To wa in uttum udna, in kun dawo mun dawo. Me yake faɗa? Bidiyon yana nan yana yawo. Cewa yake yi da an taɓa malamai sai a yo ca, alhali malamai su ne matsalar ƙasar nan. Ƙarya kake yi wallahi, ƙarya kake yi. Malamai ba su ne matsala ba, wai addini shine matsala arewa. Ƙarya kake yi, addini ya tallafa arewa. Ka je ka tambayi kakanka, wato uban ubanka kenan, eh, baban babanka, uban ubanka in ka gane Hausa, ka tambaye shi ko da turawa suka zo sun same mu da kotu, muna da alƙali, muna da hakimi, muna da system of governance before the arrival of wayannan colonial masters. Muna da standard system of governance in northern Nigeria. Babu waɗanda suka kafa wannan tsarin sai malamai. Ko baka gane ba? Muna da hakimi, muna da dagaci, muna da alƙali. A wajen sana'a muna da mahauta, muna da makera, muna da majema, muna da duk ko'ina muna da shi. Kenan sun same mu da cikakken system na tsari. Kawai an so a yaƙi addini ne aka yaƙe mu, amma inyamurai tsirara aka same su. So bai yiwuwa wani mutum saboda rashin tarbiyya ya ce wai addini ne matsala arewa. A'a, Rashin bin addini shine matsala arewa. Barin addinin da muka yi muka koma son zuciya shine matsalar mu. Ba mu yadda wani mutum ya zo ya zagi addini fa, ba za mu taɓa yadda ba. Idan aka ce addini ne matsala arewa, me wannan magana take nufi? A aje addini a ɗauki tumasanci da shegantaka, ko a ɗau rayuwar turawa. Bature mai cewa ubansa you are liar, you are a liar. Ko ba haka ba? A'a, ba zai yiwu ba wallahi. Muna kan addini, muna kan koyarwar manzon Allah. Masu cewa wai addini ne matsala arewa, wai addini ya hana mu ci gaba a arewa, a'a. Allah ya jarabce mu da marasa addini, su ne shugabanninmu, shi yasa arewa ta ƙi ci gaba. Ai an ɗauko mai addini ɗaya an ba shi mukami, an yi zakaran gwajin dafi. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya ba da kunya, ya kwatanta amana, ya yi abin da ya kamata, ya yi aikin da waninsa bai taɓa yin irinsa ba. Ashe addini ba matsala ba ne. Shi kuma Pantami product ne na addini. Product ne na addini. Ka zo ka ce wai addini shine matsala arewa, ƙarya kake wallahi. Addini bai taɓa zama matsala ba. Kai mu abin da ya taimake mu a arewa ma addinin ne. Idan da babu addini a arewa, da yanzu muna nan muna rayuwa kamar dabbobi. Allah ya taimake mu da addini, kuma mun gode wa Allah. Arewa an same mu da addini, kuma har gobe muna cin arzikin addini. Don haka duk wani karen farautar Yahudawa, irin rigar da ya sa ya zo da ita za mu yi mashi magana. Yana da kyau su san wannan. Wai abu na farko, malamai su ne matsala arewa, su ne ma matsalar Najeriya. Malamai, ‘yan daudu ba matsala ba ne, ‘yan fim ba matsala ba ne, mashaya ba matsala ba ne, masu wancan duk ba matsala ba ne, malamai su ne matsala. Ina mamakin yadda zuciyar mutum za ta yi tsatsa ya rasa wanda yake ƙi duniya sai malamin addini. Ina mamaki a ce duniya ba wanda kake ƙi sai malami. Idan wani malami ya yi kuskure shi kaɗai, ba laifi ba ne a bi hanyar da ta dace a gaya masa, domin kullukum khata'un, babu wanda baya kuskure, kowa yana daidansa yana kuskurensa. Amma ai wa malamai kuɗin goro a ce malamai su ne matsala, su ba mu sallah, su karantar da mu, su karantar da 'ya'yanmu, su karantar da matanmu, su yi mana wa'azi, su nuna mana addini, su yi mana addu'a, su jagorance mu a nan da can, amma kuma har yanzu su ne matsala. Kai amma malam baka ji da kyau ba. Sai Allah ya sauwaƙe, Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan matsala ba za mu karɓe ta ba. To kaji, wai daga cikin abin da suke cewa wai da addini, wannan yaro yake faɗa ba, wai a arewacin Najeriya da addini aka yi amfani aka shashantar da mutane. Wai da addini aka yi amfani aka shashantar da tunanin mutane. Duk wanda zai maka magana yana kafa hujja ne da Muslim Muslim da aka yi. Ko ba haka ba? Muslim Muslim ai ba duka muka yi shi ba. Akwai wanda suka yi, akwai wanda ba su yi ba. Wanda suka yi ma mun yi masu adalci. Da yawa sun yi ne domin Allah. Da yawa domin Allah suka yi, kuma da ikhlasi. Amma ko a lokacin mu mun ce abin ba daidai ba ne. Abin da yasa wanda aka ba ragamar rikon abin ba addini tare da shi, sai muka ce wannan tafiyar ba ta kama da ta addini ba. Amma tun da fahimtar su kenan suka je suka yi, ba wani abu aka ba su ba, fahimtar su ce haka. Akwai kuma wanda suka yi domin duniya. To su ba za mu yi musu kuɗin gora mu ce duk wanda ya Muslim Muslim ba ɗan duniya ne, ba za mu yi haka ba, don ba adalci. To mu da ba mu yi ba fa, ina ka aje mu? Wai a arewa da addini ake amfani ana shashantar da tunanin mutane. Wannan karatun da muke na addini a yanzu a arewacin Najeriya za ka iya samun sama da masallaci 10,000 ana yin sa. Ka hau yanzu, ka hau live ka gani. Don me ake wannan karatun? Don gyara tarbiyya al'umma, don gyara tsarin al'umma. Inda ba addinin, da kai baka isa ka fito kai wannan magana ba ma. Addinin ke gyara zukata, amma wai da addini aka yi amfani aka shashantar da mutane. Duk wannan ana share hanya ne a kawo wasu mara kunya, marasa kunya su shugabance mu a matsayin 'yan gwagwarmaya. Ka gani? Ku rubuta ku ajiye. Waɗannan da ke kiran kansu 'yan gwagwarmaya, Duk da tsautsayi ya kai mu hannunsu, sai mun roƙi Allah ya mai da mu hannun wa'annan na yau, don sun fi su bala'i. Domin su waɗannan ko mutuncin mutane ba su gani. Masu wannan hayaniyar da sunan gwagwarmaya da kuke ganin su, mafiya yawansu suna da hikidu da ƙiyayya da malaman addini. To alama ce ta munafuki kaga baya son malami. Duk mutumin da kaga baya son mutanen kirki, alama ce ta munafiki ne shi. Ka duba littafin 50 alamatu lil munafiqin, alamomi 50 na munafikai, ka gani ba wannan magana ciki. A wayi gari kai babu wanda kake jin zafi a duniya sai malami. Wai malamai a ƙasar nan, ku faɗa mana abin da ake masu, ku faɗa mana. Eh? Ku faɗa, ina son wanda yake da magana ya zo ya yi. Me ake wa malamai? Yanzu a malaman Najeriya kakaf, ban tsammani in an raba dukiyar Rarara gida 10 akwai malami mai kashi ɗaya. A Najeriya a kasa dukiyar Rara gida 10 da wuya ka samu malami mai kashi ɗaya. Amma Rara bai tsone ma kowa ido ba, bai zama matsala ba. Kullum wanda yake zaluntar mu shi Rara ke ɗaukakawa. Ko ba haka ba? Amma har yau bai zama matsala ba. Malami mai huɗu ba shine matsala. Malami mai wa'azi shine matsala a wajen 'yan gwagwarmaya. Wai malamai sun biya wa duniya. A'a, to wai mu ba cikin duniyar nan muke ba? Ko a wajenta muke? A ina muke yanzu? Eh? A cikin muke ko? To ka bari a sha daɗi da mu. Mu jin daɗin mu ma a duniya muna da ayoyi a kai. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Ba haka Allah ya ce ba, wa batagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard. Duk ba haka Allah ya faɗa ba? Ya zaka ce malami ba zai ji daɗi ba? Dai na a ba mu rigar sadaka mu sa a wuya mu mutum yana jan haushin mu. Ba haka abin yake ba? Rigar sadaka amma kamar ya kashe ka. Duk wanda bai wuce amsar sadaka ba abin a mai hasara ne? Amma wai malamai su ne matsala, addini shine matsala. Wai ana amfani da addini ana shashantar da mutane. Akwai maganganun da wani malami zai yi, ni ma bana tare da shi, amma ba sai na ci mutuncinsa ba. Ko ɗazu na ji ɗaya daga cikin manyan malamai yana wata magana, Allah ya yafe masa, ba ni tare da shi, kuma akan shugabanci ne, ban tare da shi, amma wallahi ba zan ci mutuncinsa ba. Dan na san hidimar da yawa addinin nan, kila zan ƙara rayuwata ban yi irinta ba. To don me zan ci mutuncinsa? Amma abin da yake kira a kai ban tare da shi, kuma ba zan yi ba, kuma ba na so, amma ba zagi ba cin mutunci, yayi nashi in yi nawa. Ka je da karatu yake. Saboda uba ne, dattijo ne, babba ne, fahimtarsa daban a nan fahimta ta daban. Idan nan mun rabu wani wuri ma haɗe. Ita ci karatu, nan mun rabu wani wuri sai mu haɗe. Hai, malam, wannan midiya ta buɗe ƙofa ana cin mutuncin addini. To amma kuna nan muna nan. Mu ci gaba a gani inda za a. To kaji, wai daga cikin abin da yake faɗa ma, gaba gaba maganganu yayi. Wai a ilimin psychology, a ilimin psychology a inda yake faɗa, wai masu mulki sun yi amfani da malamai wajen lalata kwakwalen mutane. Wato malamai ne 'yan aiken masu mulki. Yanzu don Allah wannan ƙazanta ina ma za a kai ta? Wai masu mulki su suka yi amfani da malamai. Wane mai mulkin ne yake sauraron malamai tuko? Ko wannan da malamai suka tsaya tsayin daka aka mai musulun musulun, yanzu malaman ma ba su isa su gan shi ba, bare su mai complain. Sun riga sun tura mota ta faɗa musu ƙura. Ko ba haka ba? Yawwa, waɗanda suka yi ma bare mu da muka ƙi. Ko ba haka ba? Wannan ba daidai ba ne. Ba za mu yarda da ƙasa a buɗe ma yara ƙofa suna cin mutuncin malamai ba. Mu malamai suna daraja a wurinmu. To kaji, kai ko da mutum mai shekaru ne yana daraja a wurinmu, ko da ba malinta yake ba, shekarunsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ikrami zi shaybal muslim, ka girmama mai furfura musulmi, don haka muke girmama su. Eh, wai daga ciki malamai suna cewa ku yi haƙuri. Wai malamai wai za a cuce ka, malamai su ce ka yi haƙuri, a zalunce ku, malamai su ce ku yi haƙuri, a zalunce ku, malamai su ce ku yi haƙuri, har wata rana kaza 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 kaza. Malamai suka ce a yi haƙuri ko manzon Allah? Annabi ya ba da labarin wasu abubuwa za su faru, shi bai gansu ba, amma ya faɗi za su faru. Mu sun faru a lokacinmu, wasu sun faru kafin mu zo, wasu kuma ba su faru ba sai bayan bamu nan su faru nan gaba. Duk annabi bai faɗa ba. Annabi ya ce nan gaba za a yi shugabanni azzalumai su fifita kansu a dukiya, su azurta kansu da 'ya'yansu, su ƙyale ku da yunwa da talauci. Sai annabi aka ce ya Rasulullah, ba ma yaƙe su ba? Annabi ya ce kar ku yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri. Mutun da annabi ya ce mu yi haƙuri, mun haƙura. Yau ƙila jahili ne, bai san annabi ya ce a yi haƙurin ba. Annabi ne ce a yi haƙuri. Bai yiwuwa ku fito ku mai da cin mutuncin malamai sana'a. Kuma duk wanda ya tashi, ku lura da yawa malaman sunna ake kaiwa hari. Ana ganewa? Malaman sunna su ake kaiwa hari. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka matasa sai kun yi taka tsantsan wa kuke saurare, ku kiyaye 'yan falsafa. Ba kowa za ka saurara ba. Malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. To muna kallon ku. Kowa ya kiyaye kansa. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka ƙara malaman mu albarka. Allah ka ƙara musu ilimi, ka ɗauka darajarsu, ka yafa kurakuransu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wa mimma yanbaghi al-ihtimamu bihi, daga cikin abin da ya dace a mai da hankali kansa fi tarbiyatil imani, a wajen gyaran imani, al-iktharu minan nawafili ba'da istikmalil fara'id. A yawaita yin nafiloli bayan cikan farillai. Ka tabbata a rayuwarka farillarka ta cika. Ka tabbata sallah biyar kayi a jam'i. Ka tabbata sallah biyar ka riƙe su kuma kayi a jam'i. Ɗaya daga cikin magabata yana faɗa cewa shekara 40 da suka wuce ba a taɓa yin iƙama ta sallar farilla ba face yana cikin masallaci. Shekara 40. Kai ka san wannan idan ya tsine ma ka shiga uku. Ko ba haka ba? Shekara 40 ba a taɓa ta da iƙama ba face yana cikin masallaci. Cewa malamai suna sallar asuba da alwalar isha'i shekara kaza ba ƙarya ba ne. Yadda ka ɗauki bacci addini, shi haka ya ɗauki sallah addini. Kawai ba za mu iya ba, eh ba za mu iya ba. Ba mu kai ba, ba mu kai ba. Ba mu iyawa. Wannan abin da malaman nan suke ban iyawa. A ba irin wannan malamin ba ne. Ko ba haka ba? Duk mun cika kanmu da rigima. Kawo ni yawo da yar takarda kana talla fili, kana neman kuɗi. Yaya? A to ba haka ba ne? Allah taimaki liman. Ko ba haka ba? Yawwa, kawo ni kana yawon neman kuɗi. Ai kaga zamanin ne haka. A wannan zamanin in baka da kuɗin kana mutunci ne? A to sai ka nema kai ma. Ko ba haka ba? Yawwa, zamani ne na waɗanda ba sa ganin mutuncin mutum, iya kuɗinka iya mutuncinka. To kai ma sai ka nemi kuɗin. Allah ya ji ka Albani. A Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria. Ya ce na aje karatu, na aje wa'azi, na koma neman kuɗi. In na samu kuɗin sai a zo a yi da'awar. Kuma wallahi in banda aka taro shi ya ɗauko samun kuɗin. Ai gani suka yi zai ɓulle. Gani aka yi zai kai, aka ce kai in ba ku tuntsurar da wancan ba sai ya kai inda ba ku so. An ga ya taro can wurin ya toshe, can ma ya toshe, can ma ya toshe. Malam, ko yanzu ai kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba. Allah ya ji kan Albani, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa. Don haka ya jama'a, yadda ku kuke mai da malaman yadda suke.
Mutum ya mai da hankali ya cika farillarsa, bayan nan sai a mai da hankali wurin yawaita nafila. Allah ta'ala ya faɗi cikin hadisul qudusi: wa ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu abinda bawa na zai zo kusa da ni da shi, abinda zai kai ka kusa ga Allah fiye da abinda Allah ya farillanta maka. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, bawa na ba zai gushe ba yana samun matsayi, yana kusantowa kusa da ni da me? Bin nawafili, da yawan nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Sirrin Allah ya soka, ka riƙe nafila. Ana ganewa? Yawwa. Kuma wannan shine sirrin duk wani wanda ya gagara. To kaji, akwai bayan Allah da ba sa bacci da daddare. Da daddare ba sa bacci sai da rana. Da daddare suna ganawa da Ubangiji, su yi sallah, su yi istighfari, su yi tasbihi, su yi hailala, har lokacin da Allah yake sakkowa sulusin dare na ƙarshe su faɗi buƙatar su, Allah ya biya musu. Shi yasa za ka ga wani mutum a taro ta nan, ya ɓulle ta nan, a matso ta nan, ya ƙwace ta nan. Menene sirrin? Ganawa shi da Ubangiji. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta.